Shin ka san da cewa za ka iya samun soyayyan wani ba tare da ka yi tsafi ko ka yi shirka ba? Shin ka san da cewa za ka iya samun soyayyan mutum ta hanyar addu'a na mace ko namiji? Shin ka san da cewa za ka iya samun soyayyan wani ba tare da wannan soyayyan ka cutar da wancan mutumin ba, ba tare da abin ya cutar da kai ba? Kawai ta hanyar roƙon Allah, ta hanyar nafilfili, ta hanyar addu'a. To idan baka sani ba, ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, zan kawo wata fa'ida wanda tabbas idan ka yi ta za ka samu soyayyan duk wanda kake so. Idan kina samun matsala da mijinki ne, ko kana samun matsala da wanda za ka aura ne, za ka iya riƙe wannan sallar nafilan da addu'an kuma ka samu soyayyansa ya kula da kai ba tare da shi ya cutu ko kai ka cutu ba. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan shirye-shiryenmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar dai yadda kuka sani, wannan cibiya ce ta Alwahada Global Herbal Services da muke bincike akan magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai. Kuma mun fi ba da muhimmanci ne akan abubuwan da zai amfana. A yau ina ɗauke ne da wata sallar nafila ta samun soyayya ga namiji ko mace ko kuma soyayyan jama'a. Kuma nafila ne da ake yi cikin sauƙi, kuma ayoyin Alƙur'ani ne da addu'a. Insha Allahu idan dai kai wannan bisa yaƙini tare da dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda kake so tabbas zai so ka. Ya ake wannan nafila ɗin? Ana tashi ne ko cikin dare ko wani yanki na yini, ma'ana kowane lokaci. Amma addu'a cikin dare yana da wato hususiyya ta musamman. Amma in bai samu ba, ko da rana ka yi wannan. Sallar nafila ake yi raka'a biyu. A raka'an farko za ka karanta suratul Fatiha, bayan ka idar sai ka karanta wannan aya. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Wannan ayan za ka karanta ta ƙafa bakwai bayan ka kammala karatun suratul Fatiha a raka'a na farko. Bayan ka yi ruku'u ka yi sujudodi, idan ka ɗago ka zo raka'a na biyu sai ka karanta Fatiha ita ma. Fatiha ƙafa ɗaya ake karantawa kamar yadda dai aka yi wancan. Sai ka karanta ita kuma wannan aya ɗin har wa yau ƙafa bakwai. Ita dai wannan ayan, nafsin ayan da na karanta yanzu, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim, ƙafa bakwai. Kaga ka kammala nafila, ka kammala, sai ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka yi tahiya, ka yi sallama, ka yi nafila kenan raka'a biyu. Bayan ka idar da nafilan sai ka karanta wannan addu'a. Allahumma layyin qalba, sai ka kira sunan wanda kake son ka mallaka, na mace ko namiji. Qalba sai ka faɗi sunan da sunan mahaifi ko kuma sunan kawai, duk wanda ya samu. Sai ka in ka kira sunansa, kamar a ce sunan wanda kake so ka mallaka sunan shi Ahmad ne, ko sunanta Hadiza ko Khadija. Sai ka ce Allahumma layyin qalba Hadiza ko qalba Ahmad kama layyantal hadida li Dauda alayhi salam. Za ka karanta wannan addu'a kamar yadda na yi yanzu na ba da misali ƙafa bakwai. Bayan ka idar sai ka zauna zama guda ba tare da ka yi surutu ko ka yi magana ko ka yi taɓe-taɓen waya da sauransu ba. Sai ka yi wannan wuridin shi kuma ƙafa 300. Me za ka karanta? Sai ka ce ya habibal mudabbirin, habib mahabbati ala qalbi, sai ka kira sunan wanda kake so ya so ka. Sunan wanda kake so, haka za ka yi ta maimaita har ƙafa 300. Shi kenan ka kammala addu'a, wataran kuma sai ka sake yi. Kana iya yin kullum tsawon sati guda ko kuma ka yi ta yi, ko kuma duk randa ka samu dama ka yi. Da izinin Allah in dai soyayya ce ta tsakani da Allah, soyayya mara cutarwa, soyayya da ake samu ta roƙon Allah, in kai wannan aikin za ka same ta. Kasantuwar gudun tambayoyi, bari in ɗan maimaita. Sallar nafila ake raka'a biyu. Raka'an farko Bayan karatun Fatiha sai a karanta wannan ayan: asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawadda wallahu qadir. Ƙafa bakwai, wallahu ghafurur rahim zuwa wallahu ghafurur rahim. Sai a raka'a ta biyu bayan karatun Fatiha sai a karanta nafsin wannan ayan: asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Ƙafa bakwai. Bayan an yi tahiya an yi sallama sai ka karanta wannan addu'an: Allahumma layyin qalba, sai ka kira sunan wanda kake son ka mallaka, kamar layyata hadida li Dauda alayhi salam, ƙafa bakwai. Bayan nan sai ka zauna ka yi wuridi, ka karanta wannan addu'an cewa ya habibal mudabbirin habib mahabbati ala qalbi, sai ka kira sunan wanda kake so ka mallaka. Shi kuma wannan na ƙarshen nan na karanta za ka yi ƙafa 300 ne. Wannan haka ake wannan nafila na samun soyayya. Kuma in ka duba dukkan roƙon Allah ka yi, wancan kana cewa ya Allah ka tausasa min zuciyan wani kamar yadda ka tausasa ƙarfe ga Annabi Dauda alayhi salam. Wancan kuma kana cewa ya Allah ka sanya soyayya na a cikin zuciyan wani. To haka dai za ka yi wannan, ka riƙa maimaitawa, ko ka yi kwana 7 a jere, ko kuma duk lokacin da ka ga kana da fursa sai ka tashi ka yi wannan nafila na tsawon lokaci kana yi, za ka samu soyayyan wanda kake so ya so ka. Zan sa aya a nan, kar ku manta ku yi mana liking, ku yi sharing, saboda akwai waɗanda suke yawan fama da matsalar soyayya. Wata tana da miji sun yi shekara sama da 20 suna tare ko 25, yanzu baya son ta, baya kulawa da ita. Kaga irin wannan kashe aure za a bar yara suna yawo a ragaita ko kuma suna cikin matsala. To kaga idan aka yi irin wannan addu'o'in za ki samu soyayyan shi, za ki samu kulawan shi, kuma ba tare da kin yi tsafi ko shirka wanda zai cutar da shi ya cutar da ke ba. A nan nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ci gaba da bibiyan channel ɗinmu ta Alwahada Global Herbal Services. Muna YouTube, muna Facebook, sannan za a iya samun mu a TikTok. Wassalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu.